Mu barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma ga wani fitaccen gwani wanda na sake kawo maku, wato Dogon Auta, wanda musamman Gurmaɗa da Arewa duka na san sun mutu da haushin Dogon Auta. Duk da cewa wasan dambe ba haka ya gada ba, wasa ne da kuma lokaci. Dogon Auta, barka da wannan lokaci. Dogon Auta, da me ka zo mana da shi wannan lokacin?
Eh, to abin da zo da shi gaskiya, zo ta'aziyan dan uwana ne. Autan Bagaye da Allah ya cika.
Allahu akbar.
Na zo ta'aziyan dan uwana ne Autan Bagaye da Allah. Dan ni yanzu wannan ya wuce abokina, ya zama dan uwana, jini na.
Shi Autan Bagaye.
Eh, duk ɗan dan gaskiya ni ban da aboki kamar sa. Duk ɗan dan ban da kamar shi. Yawwa, saboda ni da shi haka Allah ne ya riga ya haɗa mu. Yawwa, saboda ni abun shi ba zai mu iyaka da abun sa ba, ni ma haka kazalika abuna ban isa mu iyaka da shi ba.
Wato kan taron ba ta yanzu ba ce.
Ba ta yanzu ba ne. Za mu yi dan ba mu zo mu kwanta ga kaina ga kai mu kwana waje ɗaya.
Tun amma wancan lokacin.
Kuɗin da ya samu duk tare za mu haɗa mu kashe. In ma wani abu za mu yi da shi duk tare za mu yi.
Ni ko ni kaina da sani na na sha ganin damben ku sama da shekara 12.
Eh, gaskiya ne.
Na gani a Daidai, na gani a Tafa, na gani a Maraba.
Gaskiya duk garin da ake damben dai mun haɗu da shi, wallahi ba garin da ba mu taɓa dambe da shi.
Gashi kuma Allah ya zo ya ɗauki rayuwar shi.
To haka Allah ya yi.
Ya kaji wannan abu?
To mutuwa ne tana kan kowa, sai dai kawai mu ci gaba da mai addu'a. Wanda suka mutu daga lokacin Annabi Adam har kawo yanzu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta.
Amin ya Allah. To Dogo, wace shawara za ka ba ma na baya masu tasowa?
Eh to, na baya masu tasowa ai ga su nan dai suna ɗan bugawa.
Eh, ga ma wani a kusa da kai.
Dan ba ya fi ƙarfin mai yin shi ko waye ne shi.
Ko?
Wallahi kuwa.
Wannan wace irin Hausa ce kuma?
To in kana lokacin ma sai an zo mu ba ga tun muna garuwa ana mana tafi.
Amma alaikum salam.
Eh, tun muna da muka garo ba tafi ake mana ba. To yanzu ba ga yana na bai ake mawa ba.
Haka ne.
Haka ne. To dan dama kowa haka zai taso da dambe ne. Lokaci ne kawai da Allah ya ara ba lokaci ne lokacin da Allah ya baka.
Dogon Auta, ga wani dambe za a yi na mota nan Katsina. Za ka tsaya ka kalle shi?
Eh to, gaskiya ni zan tsaya in kalla, amma ni bana shiga fa sabgan yan dambe. Yawwa, bana shiga sabgan yan dambe, tsakanin yan dambe ne mu sami, amma wai a ce wai za a sa wai wani ya coaching ko wani, a ni bana cikin wannan abu.
Eh, amma za ka kalla.
Yawwa, kallo ka yi ga nan a sama ina kallo, ina takewa ina kallo na.
Amma ya kake gaba da abokanan dambe a kannanka na kudu?
Eh to, abin da nake so ni kana naka ni Allah na nashi.
Kaman shawarwari Haka ne.
Allah shine daidai, amma ni kudawa nake son su ci dan albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma akwai zarata daga arewa da kuma Gurmaɗa.
Zarata.
Akwai su Garkuwa, akwai su Bagon Shago 'yan sanda.
Duk wa'annan ka je na kawo su yanzu, kana jin labarin su? Eh, wa suka bige a wannan shekarun? Ba ka jin kowa yanzu, masu lokaci yake magana. Yawa, garkuwan cinewa ya karɓin da ka ji yayi kisa, ko kuma ka ji wai babu yan sanda ko wani Mai Takwasara ko wani ɗan alin kudu. Sun zama rakwasha yanzu dan ba kawai yanzu masu lokaci a wutan Mamman ne. Sai su ɗan raban nan dai, sai su Mai Takwasaran. Yanzu duk sun zama rakwasha, babu Mai Takwasara ma yanzu ai ba ka jin sa. To dan ba ne ta fi ƙarfin mai yake wallahi, mutum yana yi yau da gobe, yau da gobe, wallahi an ce ma ya ɗaura hannun sa ya ce ba zai iya ba.
Ko?
Wallahi ka ce gashi ɗaura hannunka ma ba za ka iya ba.
Ah, Dogo Auta, a gabana kun yi dambe kai da Sanin Gidan Ɗan Kande.
Eh.
Akwai radda ma ta haɗa ya zama rigima a daidai.
To ni ai ai Dan ba faɗa ne, in dai ka ɗaura hannunka na ɗaura hannu na ma aka kore wani fili, dama faɗa za mu yi ba.
Shekara 10 ma da ta wuce.
Yawa, Fushi dan ba faɗa dai a ce ba fushi.
Ba dambe ba?
Dan ba faɗa ne dai a ce ba fushi.
To amma lokacin sai ta zama kaman gaba, kaman da hushi.
Dama ai gaba ne, ni na kusan ta haka ai na yi kusan ma in mun yi a waje mun dawo, mun yi a cikin mun dawo waje ma mu yi faɗa, in faɗa yake zan yi. Ni ba zai buɗe mai ido ba, ni ba shagon mada ba ne. Shagon mada ne ya buɗe mai ido ba shi dan ba. Yawa, ni kuma buɗe ido na shagon mada ba ɗaya ba ne. Yawa, ni a nan garin muka fara dambe da shi. Ana saura kwana 3 azumi bikin Alhaji Umarin Kazaure muka zo daga Tafa. Kuma dalilin da muka fara dambe da shi, a dalili guda biyu muka fara dambe da shi. Dalili na farko, sun taɓa yin dambe da Autan Sikido a nan gidan ba kisa. An raba damban a gaban Baba Kala, Autan Sikido na tsaye, ya zo ya noshe Autan Sikido. Na biyu, shi ya fara cire ma shagon Alabo haƙori. Ka ji abin da ya sa kenan ni fa ba dole.
A cikin dambe ya cire mai koko?
Eh to, dambe aka yi da shagon ɗan tagaye da shagon Alaba a Tafa. Aka yi damban baki sa, shagon ɗan tagaye sai abin ya ɓata mai rai, sai ya kama Sufiyanu Zaki. Shi ma shagon Alabo sai ya kama Sanin Gidan ɗan Kande. Sani shi kuma ya riƙe mai wando, ya ja shi cikin fili ya mai gwani. To ni kuma dalilin da ya sa ni na ɗauke shi kenan ni dambe.
Amma
Na ya kawo kuma me zan jira tunda yana dambe da ya bige mai gidana, me zan jira ƙarfi na ya kawo?
Kisa nawa ke tsakaninka da shi?
Kisa ɗaya ya mun.
Eh, na san da haka, amma ka rama?
Ni ban rama ba, amma na sa shi ya bar dambe, yana ji yana gani. Na sa shi ritaya.
Shi Sanin?
Eh.
To amma har yanzu yana buga, kai kuma ka daina kwata-kwata.
Shi ne ya ga zai iya, yana sa ya sa sa'anin damben su dawo. To in yana son ya dawo dan ai ga yara nan matasa, in zai iya ai ga su.
Gaskiya ne kuma.
Yawwa, dambe da dambe ne matasa yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Awo, shi damban shi sai ya ji an sa kuɗi zai je ya ce a samu kuɗi shi da wane ko abokan damban shi na cancan da suke yi. Ko tun da ya fara ka ji an ce an sa mai da wani matashi ne.
A'a.
To ni ma mun magana za a samu kuɗi ni da shi. Ali Zuma, na ce ni dan ba ya fi ƙarfi na yanzu, ba zan ba.
A.
Ni ko me za a samu ba zan yi dan ba. Yawwa. Ni abin da ake ni duk wata ana ban 42,000.
Masha Allah.
Yawa, ni duk wata ana biya na.
Kana aiki kenan.
Ina buga festival din ma na gama bugawa, amma ni ana biya na.
Masha Allah. Mun ji daɗi da lokacin da ka ba mu, Dogon Autan Skido. Ga Dogon Aleka, bari lu juya kan Dogon Aleka. Kai kana cikin damben mota kuma ka ji maganganun iyayen gida kuma shugabanni, tunda Dogon Auta abokin Aleka ne. Ya kake ganin wannan damben mota da kake ciki?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina gaida al'umma musulmi gaba ɗaya. Na gaida kuma masoya da kowa da kowa baki ɗaya, muna duk gaida su. Eh, gaskiya wannan damben mota da za a buga, insha Allah ni ina sa ran Allah da ni har mafarki ma na in Allah da na ci mota.
Ita mota?
Eh, insha Allah.
Duk da maza ta 'yan dambe da kaji an ambata?
Duk wa'annan wai da kake magana su. Ita fa damba da kake gani, kamar yadda Dogon Auta faɗi ma, damba zuciya ce. In kana da zuciya, to ko da waye ka taka, to ba ka taɓa, ko da ko ya fi ƙarfin ka, ba ka taɓa cewa ko zai ba Allah zai ba shi nasara ba zai buge ka ba. Ita damba da kake ganin ta sai an tashi.
Gaskiya ne.
Mace ce da ciki ba a san abin da ta haifa ba. Ni albarka Annabi Muhammad ina sa ran motar nan ni zan ci insha Allah.
Idan ka ci mota, to mashin da kuma kuɗin ha?
Eh, to wannan wanda suka yi na biyu, wanda ya na uku, shi za a Ko arewa ko gurin maɗa.
Ko da arewa ne ko kudu?
In ma son samu ne, insha Allah mu same su ma a gefen kudu.
Komi da komi.
Eh, alfarma Annabi Muhammadu, saboda mu aje record ɗin da ba a taɓa ajiyewa ba.
To Dogon Aleka, kana da masoya kudu, arewa da gurmaɗa masu son ka. Kuma ba ma a nan gidan ba kaɗai, a ƙasar gaba ɗaya. Me za ka ce masu? Kuma ga rasuwa an yi, ya kamata.
Ina miƙa dai ta'aziyya ta ga ɗan uwanmu, kuma mu ce yayanmu. Saboda duk abokan masu gidajenmu za mu ce yayanmu ne. Muna miƙa ta'aziyya, Allah Ubangiji ya ji kan Autan Bagaye, Allah ya gafarta mai.
Amin ya Allah.
Kuma ka sa ya huta.
Amin ya Allah.
Kuma masoyan ma su ma muna musu fatan alkhairi. Dai wannan damban da za mu shigar, Allah ya ci gaba da taya mu da addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara.
Amin ya Allah.
Kuma sa yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu tashi lafiya.
Amin ya Allah. To mun gode da lokacin da ka ba mu da.
Ka ji waƙar Alhaji Musa Karge, ka ji waƙar fiya fiya na Kudawa.